Sai Allah ce
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Ubangiji ta'ala yake cewa wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, hakika mun saukar ya zuwa gare ka ayatin waɗansu ayoyi wa bayyinat waɗanda suke bayyanannu. Wa ma yakfuru biha, babu wanda ke kafirta waɗannan ayoyi da muka saukar maka illal fasiqun, sai mutanen da suke fasikai, ma'ana sai mutanen da suke kafirai. Aw kullama ahadu ahadan, yanzu duk lokacin da suka kulla wani alƙawali su yahudu, nabadahu fariqun minhum, sai a samu wani ɓangare daga cikin su warware wannan alƙawalin, su ke su alfarmar alƙawalin, haka za su zama. Bal aktharuhum la yu'minun, bari da yawan su ba su da imani, dan haka ba sa kimanta kowane alƙawali da za su yi ko tsakaninsu da annabi ko tsakaninsu da dukkan wani mutum. Walamma ja'ahum rasulun min indillah, yayin da wani manzo ya zo musu na musamman daga wajen Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musaddiqun lima ma'ahu, wanda yake gaskata abin da ke tare da su na littafin at-taura da injila. Nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitab Allah, sai wata tawaga cikin waɗanda aka zo wa littafi suka watsar da littafin Allah wara zuhurihim, a bayan bayan, ka annahum la ya'lamun, sai ka ce ma ba su da masanin littafin Allah suka watsar. Jefar da littafin Allah ba yana nufin sun ɗauke shi sun yi wurgi ba ne, a'a sun ba shi muhimmanci, gashi a riƙe, kila an sa shi cikin kwaba, kila an sa shi cikin glass, an yi masa kawa, amma ba aiki da abin da shi ne jefar da littafin Allah. Kar wani ya ɗauka jefar da alqur'ani na mutum ya ɗauke shi je jefa a cikin dustbin ko ya jefar da shi a juji ko wurin zubar da shara, ba wanda yake nufi ba. Wannan shine mafi muni kenan. Amma ga qur'anin mutum yana ado, muna rubuta ayoyin a falon mu mu gani kawai dan mu ado da ayoyin, waɗansu ma a rubuta da ruwan zinariya, waɗansu da ruwan gold, waɗansu a rubuta da menene, amma ba ma aiki. Kawai mun mayar da su abin yin ado, mutum ya rubuta ayatul kursi yana ado da su, ya rubuta kula uzai yana ado da su a ɗaki kawai dan ado, da fenti mai kyau, ya nemi wani gwanin rubutu ya biya shi kuɗi mai yawa kawai dan ya ado da kul huwallahu a ɗakin, ba tare da ya kudurce hakikanin ma'anar da ke nuna ikhlas da kaɗai ta Allah wajen ibada a cikin zuciya. Ya zama shirme kenan. Nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitab Allah wara'a zuhurihim ka'annahum la, ya zanto an jefar da littafin Allah kenan, kamar ma mutane ba su san littafin Allah ba ne ba.